العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Yan uwa ɗalibai, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna a Alhamis, waton daren Juma'a, yau 4 kenan ko ga watan Jumada al'akhir ne ko al'ula shi? Al'akhir dai. Hijirar babban jakadan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 4 ne ko 5, 5 ga watan Disamba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake dawowa da mu a nan gidana da ke unguwar Bunza Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a littafin Sunanu Abi Dawud a kowane dare misalin ƙarfe 8 zuwa kuma abin da Allah ya nufe mu. To muna babi na 35 a cikin karatunmu. A tawa nuskar za mu tashi hadisi na 521. Babun fi du'a'i bainal azani wal iqama. Babi wanda yake bayani a cikin falalar yin addu'a, darajar yin addu'a da kuma girman yin addu'a bainal azani wal iqama, tsakanin kiran sallah da kuma iqama. Dama addu'o'i suna da wurare inda aka fi karɓar su, kuma suna da lokuta waɗanda aka fi karɓar su, kuma suna da mutane waɗanda aka fi karɓar addu'arsu, kuma suna da yanayi wanda aka fi karɓar addu'a a ciki. Dukkanin wannan yana daga cikin ladubba na addu'o'i. Idan mutum ya kiyaye da waɗannan abubuwan, za ka tarar da cewa addu'a ta yi za ta zama kamar an halba bullet ne. Akwai ma ibadodi waɗanda aka fi saurin karɓa addu'a idan mutum ya aikata su. Duka ana kiyayewa da waɗannan. Sai ga mutum da ya roƙa sai ga Allah ya karɓa. Musamman ma idan ya kiyaye ya yi amfani da addu'o'i su kuma waɗanda aka fi karɓa Waɗanda suka fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Allah ya fi karɓa addu'a nan da nan. To sai ga abin mutum kamar shawara aka bashi ma aka ce zaɓi abin da kake so. Mai neman mulki sai ga kamar an bashi shawara, kana ganin kamar bai kai, sai ga Allah ya kai shi. Mai neman sarauta haka, mace mai neman miji haka, mai neman aiki haka, ɗan kasuwa mai sana'a shi ma a haka. Za ga nan da nan, nan da nan an samu biyan buƙata. Su ma mata masu neman miji haka, sai dai banda mai neman kada a yi mata kishiya ko? Mukan ba mu hana alkhairi. To duka za ku sami irin wannan, ana kula da wasu factors lokacin da ake yin addu'a, sai ga an samu biyan buƙata insha Allahu ta'ala. To wannan lokacin na an yi kiran sallah zuwa liman ya yi iƙama, wani lokaci ne da Allah ya keɓe wanda ake karɓa addu'a ciki. Allah ya buɗe wannan window, masu buƙata su kawo buƙatocinsu. Da zaran ladani mu'azzin ya tashi ya fara iƙama, to wannan windon kuma sai a rufe. Sannan tana buɗewa gwargwadon inda kake. Idan limamin ladanin unguwarku ya yi kiran sallah, to nan unguwar an buɗe muku taku ƙofa. To in kana so ka zamo cikin waɗannan mutanen waɗanda in sun yi addu'a wannan lokacin ƙofar buɗe take gare su, an buɗe musu network. To lokacin da mai kiran sallah ke kiran sallah, ka karɓa kiran sallah. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka faɗi. Duk abin da ya faɗi ka faɗi. Sai wajen hayya ala sala, hayya ala fala ko? Idan ya faɗi haka, me za ka faɗi? La haula wala quwwata illa billah. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. In ya ce la ilaha illallah, kai ma ka ce la ilaha illallah. Sannan sai ka biyo baya da salati Annabi sallallahu alaihi wasallam cikakke. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. In ka gama wannan, sannan sai ka yi ma Annabi addu'a, ka nema mishi wasila. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadal wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adta. Kada ka ƙara lafazi innaka la tukhliful mi'ad. Wannan lafazi na gidan rediyo kuro, bai inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Haka ma wajen iqama, idan aka ce qad qamati salatu, qad qamati salatu, kada ka ce aqama Allahu adamaha. Wannan ruwaya ce bata inganta ba. An gane? Kai ma zaka ce qad qamati salatu, qad qamati salatu, yadda al-mu'azzin ya faɗi haka zaka faɗi. Ina fata an fahimta. Idza sami'tumun nidaa faqulu misla ma yaqulu al-mu'azzin. Annabi ya ce in kun ji kiran sallah ku faɗi yadda mai kiran sallah ya faɗi. To idan ka cika wannan sharaɗin, to gaba tsakanin kiran sallah nan da iqama ka tsare, zauna roƙi abin da kake so. Musamman kana da addu'o'i masu zafi, musamman kana da wata ibada wadda kamar azumi ko makamantansu wadda kake yi mai zafi ita ma, musamman ka gabatar da wani aiki na sadaka, musamman sadaka ta sirri wadda in ma Allah na fushi da kai ya kawar da kai gare ka, in kai sadakar sirri to tana hura wannan hushin, sai Allah ya dawo ya yarda da kai. Sai a buɗe network, da ka halba addu'a ka sai kaga ta wuce. Wani kuma ko an buɗe network ɗin in ya halba da ta iso kuma sai ta koma. Kamar ana live program ka buga waya ta shiga ko? To haka addu'o'in wasu suke, wani kuma ya ta kira ta ƙi shiga.
Saboda akwai abubuwan da bai cika ba. To wannan lokaci ne da al-Imamu Abu Dawud ke karantar da mu akwai hadisi ingantacce da ke nuna alal haƙiƙa lokaci ne mai matuƙar daraja, waton tsakanin kiran sallah da kuma iƙama. Hadisi na 521. قال أبو داود: حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان عن زيد الأمي عن أبي إياس عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرد الدعاء بين الأذان والإقامة. Malam ya zo da isnadi wanda yake kunshe da mutum biyar gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda huɗu daga cikin biyar ɗin nan siƙoƙi ne, amma ɗaya alal haƙiƙa da'ifi ne. Muhammadu ibn Kasir mun san shi, mun yi ta bi kan shi, muna bayani a kan shi, malami ne siƙa. Shi kuma ya ce akhbarana Sufyan, wannan Sufyan shine as-Sauri, kaga bai kasa su Imamu Malik a ilimi ba ko? Sai kuma an Zaid al-Ammi, daga Zaid al-Ammi shine Zaid bin al-Huwari al-Ammi, Zaid bin al-Huwari al-Ammi, wanda wannan malamin alal haƙiƙa ba siƙa ba ne, malamai sun raunana shi. Yakan yi ruwaya mafi yawanci ga manyan tabi'ai irin su Sa'id bin al-Musayyib, irin su Sa'id bin Jubair, irin su Nafi Maula ibn Umara, irin su Ikrima Maula ibn Abbasin, da malamai waɗanda suke irin ɗabaƙoƙinsu su Urwa bin Zubair, yakan yi ruwaya ga hannunsu. Shi kuma akan samu malamai irin su Imamu Sauri ɗin nan da waɗanda suke ɗabaƙoƙinsu suna ruwaya ga hannun shi. To amma dai malamai sun tabbatar da cewa ba siƙa ba ne, ba a karɓa hadisan shi automatically da ifai ne. Yana ma da ɗa wanda shi wannan ɗan ma hadisan shi sun fi muni bisa ga shi na uban. Imamu Abu Dawud ya ce da'ifi ne, ba a karɓar hadisi ga hannun shi. Imamun Nasa'i shi ma ya ce da'ifi ne. Abu Hatim Arrazi shi ma ya ce da'ifi ne. Yahaya ibn Ma'in, wanda aboki ne ga Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, shi ma ya ce da'ifi ne. Haka dai zaka samu malamai da dama suna raunana shi, wanda wannan ya tabbatar mana da cewa ba a karɓar ruwaya ga hannun shi. Ina fata an fahimci wannan. An Abi Iyasin, shi kuma daga Abi Iyas, wanda ainihin sunan shi shine Muawiya ibn Qurra. Muawiya ibn Qurra shi ma babban malami ne wanda yake siƙa. Duka waɗannan malaman in kun duba karance-karancen da muka yi, mun yi ta wucewa kansu, ta da babu buƙatar a ce sai an tsaya an tsawaita bayani kan kansu. Duk malamin da muka taɓa bayani a kan shi to ba za mu sake maimaitawa ba. An Anas ibn Malikin, daga Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yuraddu du'a'u, ba a mayar da addu'a, bainal azani wal iqama, tsakanin al'azani kiran sallah, wal iqama da kuma yi iqama. Duk wanda yi addu'a a wannan lokacin to tabbas addu'ar ta karɓu ta shiga. Sai dai wani lokaci wani bala'i yakan fuskanta mutum, Ƙila mutuwa tana fuskantar ka gobe, za ka yi accident ka kakkare ka mutu. Akwai wata budurwa kyakkyawa a unguwarku, ka ɗaga hannu Allah ya baka aurenta. Sai Allah ya ga menene amfanin baɗi ba rai. Ya ce to a duba cikin littafin ƙaddara ta menene yake rubuci. A ce to ai ya roƙi budurwa kuma gashi gobe zai mutu. Allah ya ce to wannan addu'ar tashi ku sarrafa ta, ku ƙara mai shekara 15 ko 20 cikin shekarun shi. An fahimci wannan? Ko kuma za a cire mai ƙafa gobe zai accident a cire ƙafa, a cire ƙafa da ɗaya hannu ɗaya. To ku jaye batun auren budurwar nan ku kawo mishi wannan. Ko kuma ya Allah, wane nake so ya aure ni, kila mace ce, akwai wani wanda ta samu ranta. To amma an rubuto idan ta auri wannan bawa Allah, baƙin cikin duniya zai ƙare bisa kanta. Allah ce to ku duba shi aurenta da shi alkhairi ne? Sai a duba a ga ai bayan ya aure ta wata 2 zai mata kishiya, rada ta cika wata 5 kuma zai yi mata sakin fare, mari, shuri, zage iyaye, yunwa, ragga kuma gare ta zai ƙare. Ya zama irin mijin nan da zai riƙo hannun kishiya yana faɗin ai ke ce ta fita kunya mu je, ita kuma tana zaune tana kallo. Ki yi ma kishiyar ki wanki, ki mata guga, ko ki mata wanki ki ba yayanki ya mata guga, ki ba yayanki ta ɗauko ta kawo gida, ko ba haka ba? To da wannan wulaƙanci sai Allah ya ce a honorable wane da take so to ba shine alkhairi gare ta ba, a ba ta alaran mawa ne. Sai kaga an kawo alaran ma Abu Ammar, kaga an zo an yi auren lafiya lau, tana ganin alaran ma Abu Ammar keke ke gare shi, bai da kuɗi bai da mi, sai Allah kuma ya buɗa musu su samu su yi arziki, su haihi ‘ya'ya masu albarka. Ya ganta da ɗa 10 mahaddata Ƙur'ani, mata da maza. Ka gane ta mata, wannan matan gwamna ce, wannan matan wace, wannan matan wace, kuma ga ta mahaddaciya Ƙur'ani tana karantar da mijinta Ƙur'ani, tana saita shi akan hanya. ‘Ya'yan kuma wannan sanata ne, wannan gwamna ne, wannan menene, kuma duk mahaddata Ƙur'ani suna mulki na gaskiya da adalci. To wani lokaci mutum yakan roƙi abu ya same shi, amma bai san Allah ya yi mishi amfani da shi ba, bai san Allah ya yi amfani da addu'ar shi ba. An ba shi wani abu wanda ya fi alkhairi bisa ga abin da ya roƙa. Wani lokaci kuma kakan yi roƙo, to Allah zai baka abin, amma zai da ran da ka yi roƙo za a ce wa mala'iku ku je ku fara sabbabar da dalilai waɗanda za su sa wani ya cimma biyan buƙata. Ka ce kana son kai kuɗi, to Allah ya rubuta wanda zai zama dalilin kuɗinka kuma yana a Madina zaune. To dan nan sai Allah ya fara process a hankali a hankali, sai Allah ya haɗa ka da wani can wanda kun daɗe ba ku haɗu da shi ba, shi ya yi kuɗi, a wane ne kaza kaza, to ya kamata ba ni number ka, sai ku yi exchanging number. Sannu sannu sai ce to ai wane ya kamata dai in kai ka umra, ka je masallacin harami ka yi sallah, ka yi ɗawafi, ya kamata sannan ka je masallacin Annabi kuma ka yi ziyarar masallacin Annabi. Kaga tafiya ta kama hanya, kai kuma kana nan kama su, ni ba umra inda ya sha minki in samu kaza, in samu kaza. Gashi Allah na kusantar da kai zuwa ga abin. A zo a yi ɗan faɗi tashin da aka yi, ka ɗaga ka je Makka, kana Makka ka kusan cimma wurin ko? Wani ma sai ya kai masallaci Annabi, gobe zai haɗuwa da wanda zai zama dalilin arziki shi, sai ya buɗe baki, Allah na roƙe ka ka ƙi bani. Ko ya bugo maka waya, wani an bani addu'a amma na roƙa Allah bai bani ba, to da ran nan kuma abin ya rushe an dawo baya.
Shi Allah ba a sanya mai lokaci. Idan kai ka jira, ka ɗan ba da lokaci kaɗan. Ba bai son ya zan ka roƙe shi kana shakkar yana iyawa ko kana shakkar zai yi. A'a, idan za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah da zuciya wadda take ta gamsu, ta aminta da cewa ya amsa kuma abin nan zai yi shi. Ina fatar an fahimta. Sai babi na 30. Wannan hadisin babu shakka hadisi ne ingantacce, ya zo ta wasu hanyoyi waɗanda in kun ka kuma littattafai irin su Aljami na Imamu Tirmizi da makamantansu, su Sunanun Nasa'i, Almujtaba da makamantansu, za ku ga wannan hadisin. Akwai inda ya zo mauqufi daga Anas bin Malik ba tare da an ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ina fatan an fahimci wannan. Sannan kuma Imamun Nasa'i ya zo da shi marfu'i, an ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wani marwaci da ake kira Yazid bin Abi Maryam daga Anas bin Malik, ya zo marfu'i. Ina fata an fahimci wannan. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani. A babi na 36 malam ya ce babu ma ya ƙulu iza sami al-mu'azzina. Babin abin da mutum zai faɗi, ai ma ya ƙulu rajulun, abin da mutum zai faɗa iza sami al-mu'azzina, idan ya ji mai kiran sallah, menene zai faɗa? Malam ya ce حدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن. ما لك عبد الله دم مسلمة bin Qa'anabi al-Qa'anabi, wanda ɗaya ne daga cikin shahararrun ɗaliban Malik ko, ya ba mu hadisi. An Maliki shi kuma daga Imamu Darul Hijira, Alimul Madina, shine Imamu Malik bin Anas, Allah ya musu rahama. An Ibn Shihab, shi ko Malik daga malamin shi Muhammad ibn Muslim bin Ubaidillah bin Abdullahi ibn Shihab az-Zuhri. An Ata bin Yazid al-Laisi, shi kuma ya karɓo daga Ata'u dan Yazid al-Laisi, shi ko malamin Ibn Shihabin kenan, wanda shi ya karɓo hadisin daga sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Sa'id al-Khudri, wanda wannan hadisin ma ya zo daga sahabbai da dama kamar Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, da dai sauransu. Abu Sa'id al-Khudri ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sami'tumun nidaa, idan kuka ji kiran sallah, to fa qulu misla ma yaqulu al-mu'adhdhin, ku faɗi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake faɗi. Abin da duk kuka ji mai kiran sallah yana faɗi, to ku faɗi haka. Wa ya faɗi? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai fa wajen iqama, sai wajen abin nan, hayya ala sola, hayya alal fala. Ruwayoyi sun zo waɗanda sun ka fassara wannan hadisin, suka keɓe hayya ala sola da hayya alal fala. Abin da za a faɗi shine la haula wala quwwata illa billah. Ina fatar an fahimta. Malam ya ci gaba da cewa haddasana Muhammadu ibn Salama, haddasana ibn Wahab an ibn Lahi'a wa Haywata wa Sa'id bin Abi Ayyuba an Ka'ab ibn Alqama an Abdurrahman bin Jubair an Abdullah ibn Amr bin al-As annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yaqul idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu misla ma yaqulu thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara thumma salu Sallallahu liyal wasila fa innaha manzilatun fil janna la tambagi li ahadin, la tambagi li abdin min ibadihi. Haka ne ko? La tambagi illa li abdin min ibadihi. Wa arju an akuna ana huwa. Wa man sa'ala liyal wasila halat alaihi shafa'a. Malik kawo isnadi mai tsawo daga Muhammadu ibn Salama, wanda mun riga mun san shi ko? Nan babu wanda bai san Muhammadu ibn Salama ba. Shi kuma daga Ibn Wahab, shine Abdullahi ibn Wahab, wanda yana daga cikin turakun makarantar Imamu Malik guda biyar, manyan ɗaliban Imamu Malik guda biyar. An Ibn Lahi'a, shi kuma daga Ibn Lahi'a, wanda Ibn Lahi'a babban malami ne masani. To amma sai dai ya samu ikhtilali, ƙarshen rayuwar shi ya samu gobara, littattafai sun ƙone, kuma shi ya dogara da su ne wajen karantarwa. Sai ya kama karantarwa da kanshi, har aka wayi gari wasu hadisai yana kurakurai ciki, ya ƙara wani lafazi wanda babu, ko ya rage wani wanda yake akwai, ko ya ɗauko rabin wancan hadisin ya haɗa da wannan. Sai zan ruwayoyin shi malamai suka raunana su. Akwai littattafai da dama da suka ambace shi kuma sun kawo wannan illan gare shi. Littattafan rijal duk inda ka duba za ka same shi. Sannan yana cikin list na malamai a cikin littafin na wanda aka yi list na malaman da suka samu ikhtilali. An yi list da shi, shi ma kai yana daga cikin malaman da suke da ikhtilali. Don haka dai a takaicin takaitawa hadisan shi malamai sun raunana su. Sai dai akwai wasu maruwaita da suka yi ruwaya ga hannun shi qabla al-ikhtilat, kuma an sani. Sadda ya samu matsalar kuma Allah ya hangar da su nan take suka daina ruwaya ga hannun shi, suka gano malam ya samu matsala. To su waɗannan ina ganin wuraren mutum uku ne su, idan ka cire su saura duka in su yi ruwaya ba a karɓa. Dama mai ikhtiladi hadisan shi akan kasa su kashi uku: kashi ɗaya sahihi, kashi biyu kuma da'ifi. Hadisan da aka ruwaito gare shi gabani ya samu matsalar gurɓacewa har da ko kiyayewa shine ikhtiladi. To su lafiya salau, in siƙa ne dama, to hadisan lafiyar salau. Kun ji kashi na farko. Kashi na biyu, waɗanda aka ruwaito hannun shi ba'adal ikhtilat, bayan ya samu wannan matsalar, to su wannan kai tsaye da ifai ne. Kashi na uku, wanda ko ba a san lokaci ba, shin a qabla al-ikhtilat an ba'da al-ikhtilat, to waɗannan su ma za a yi musu hukunci da da'ifi, domin suna cikin kokonto, shakka. Kuma maganar da duk kake shakka a kanta ba za ka jingina ta ga annabi ba. Duk wanda ya ɗauki magana ya jingina ga annabi, yana ganin shin gaskiya ce ko ba gaskiya ba ce, shin ta tabbata ko bata tabbata ba, to maƙaryaci ne shi. Lissafa kai ne cikin maƙaryata. Ba ka cewa annabi ya ce sai ka tabbatar da cewa maganar nan tabbas annabi ya faɗi, ko kuma za a rubuta ka cikin littafin maƙaryata masu yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya, sai ku haɗu da shi gobe kiyama ku yi shari'a. An gane? To wannan malamin Ibn Lahi'a yana cikin malaman da suka samu ikhtilati. Ka duba littafin Nihayatul Iktibat fi man rumiyya bil ikhtilat min ar-ruwat, zaka gan shi insha Allah ta'ala. Wahai wata. To kaga nan malam Abu Dawud ya san da cewa Ibn Lahi'a ba siƙa ba ne. To da ya kawo ce Ibn Wahab ya bani hadisi daga Ibn Lahi'a, to bai tsaya ga Ibn Lahi'a dai ba, sai ce wahai wata. Haka ma Haiwatu ibn Shuraih shi ma ya karantar da mu wannan hadisi, wanda Haiwatu kaga siƙa ne. Da kaga da ifanci na Ibn Lahi'a bai da wani cutarwa ne, tunda da aka karɓo ga hannun shi Ba a gamsu ba sai da aka je aka karɓo ga hannun Haiwatu bin Shuraih wanda suka ne, sannan aka gano cewa lallai Ibn Lahi'a ya yi bayani daidai, ba a samu matsala cikin haddashi ba. Wasa'id bin Abi Ayyub kuma aka ƙara matsawa gaba dai, shi Ibn Wahab ɗin shi yayi wannan aiki, tunda Ibn Lahi'a ya bani hadisi kuma yana da matsala, sai ya matsa ya je makarantar Haiwatu bin Shuraih ya sake binciko wannan hadisin. Da ya binciko bai tsaya nan ba, sai ya tafi makarantar Sa'id bin Abi Ayyuba ya sake bincikowa. Kaga makaranta uku kuma duka ya samu hadisin lafiya lau. To kowanne daga cikin uku ɗin nan, Ibn Lahi'a, Sa'id bin Abi Ayyub da Ka'ab bin sun karɓo daga Ka'ab bin Alqama. Ibn Lahi'a, Haywatu ibn Shuraih, Sa'id bin Abi Ayyuba, kowannensu ya ci ya karɓo hadisin nan ne an Ka'ab ibn Alqama, daga malamin shi wanda ake kira Ka'ab ɗan Alqama, wanda shi ma mun wuce kan shi, malami ne wanda yake sika. An Abdurrahman bin Jubair, shi kuma ya karɓo daga Abdullahi Abdurrahman ko bin Jubair al-Misri al-Amiri, wanda shi ma babban siƙa ne. Ina fata an fahimci wannan. Siƙa ne babu shakka, malamai sun tabbatar da haka. An Abdullahi ibn Amr bin al-As, shi kuma daga Abdullahi dan Amr dan As, annahu sami annabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abdullahi dan Amr dan As ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, iza sami'tumul mu'azzina, idan kuka ji mai kiran sallah, ai iza sami'tumul mu'azzina yu'azzinu ko, in kun ji mai kiran sallah yana yin kiran, to faqulu misla ma yaqulu, to ku faɗi kwatankwacin abin da yake faɗi. Idan aka kammala, summa sallu alayya, sannan ku yi salati a kaina, sannan ku yi min salati. Fa innahu man salla alayya salatan, domin ku duk wanda ya min salati ɗaya, kaga salatin Ibnu ismu amin nan marra ne ko ismu marra. Fa innahu man salla alayya salatan, duk wanda yayi mini salati ɗaya, sallallahu alaihi biha ashara, shi kuma Allah zai mishi salati 10. Da duk kai ma annabi salati ɗaya, to kai ko Allah zai maka salati 10. Summa salullaha liyal wasilata, sannan ka roƙan mini Allah wasila. Wata daraja ce wadda a cikin tafsirinmu na suratul Isra'i mun yi bayani ko? Daraja ce a cikin aljanna wadda kowane annabi daga cikin annabawan Allah sai ya yi burin ya samu wannan darajar. Ita ce daraja mafi ɗaukaka wadda babu wani bawa daga cikin bawan bayan Allah wanda ya cimma wannan darajar. Mala'iku kowannensu kwaɗan darajar yake yi, annabawa kowannensu kwaɗai yake yi, manzanni kowanne kwaɗai yake yi. Daraja ce wadda da an kai gare ta an ƙule abinda wata halitta Allah ke iya samu na ɗaukaka ko daraja. Wadda kaga yanzu ka ce kila kai majalisar ɗinkin duniya kai ne shugabanta, to ai akwai lokacin da zaka sauka ko? Sannan akwai shugabannin ƙasashe waɗanda suke manya-manyan ƙasashe da za su iya maka katsalandan. An fahimci wannan? Sannan akwai abin da kake da ƙarfi, akwai abin da baka da ƙarfi. To irin a ce a yi maka wannan, nan kana ciwo, kana baƙin rai, kana ɓacin, kana samun tashin hankali, kana samun mi, kana tsufa, kaga duk darajar dai ba ta da wata ƙima. So lebara aljanna ma ya fi shugaban majalisar ɗinkin duniya daraja. To ina ga cikin aljanna wanda shi kuma ya fi kowa daraja.
Ɗaukaka wadda ta fi ɗaukaka kowa. To wa zai samu wannan darajar? Tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ke da darajar. Don haka babu wani daga cikin bayan Allah, mutum ne ko aljan ko wata dabba ko ta halitta daga cikin halittun da Allah ya halitta waɗanda ba mu sani ba, wa ya khluqu ma la ta'lamun. To babu wata halitta wadda ta kai darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi ne shi Annabi ba daidai yake da mutane ba, gashi Annabi ba daidai yake da gashinka ba, akaifar Annabi ba daidai take da akaifarka ba. Da Annabi zai cire gashin kanshi, ka zo ka ɗibi wannan gashin ka wulaƙanta shi, ka yi da ka bar musulunci. Ka ko ga baka da wani wanda zaka faɗi irin wannan kalman game da shi ko? Don haka ‘yan uwa musulmi, mu girmama Annabi. Yace summa sallallahu liyal wasila, sannan ku neman mini Allah, ku roƙan min Allah wannan darajar ta alwasila, fa innaha manzilatun fil janna, domin ko wani matsayi ne a cikin aljanna, la tambagi, wanda bai yiwa ga kowa illa li abdin min ibadillahi, face ga wani bawa zaɓaɓɓe daga cikin bayan Allah. Kaga sai an ka zo li abdin, ga bawa ɗaya, shi ma ismu marra ne, bawa ɗaya. Yanzu ko a zo a ce yanzu duniyar yau muna da mutum biliyan 7 kusan da rabi waɗanda suke rayuwa a doron ƙasa. A ce an lalaba, an lalaba, kai an number one kafi kowa. Ya za ka ji? To balle a taro tun daga zamanin Annabi Adam a je har zuwa ga ɗan autan 'yan Adam wanda zai mutu da ƙarshe, a yi fulosin na mutane gaba ɗaya, a ɗaga ka a ce ga wanda ya fi kowa. Ya ka gani? A ɗaga ka a ce ga wanda ya fi kowa. Kun ga iyakar daraja kenan ko? Ya ce to arju an akuna ana huwa, kuma ina fatar ni in kasance ni ne wannan bawan. Kuma wallahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne wannan bawan. Yace fa man sa'ala liyal wasilata, duk wanda ya roƙan mini wannan darajar ta wasila, to hallat alaihi shafa'atu, to ceto ya tabbata gare shi. Ceto ya tabbata gare shi ranar tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cece shi. Idan aka ce Annabi zai cece ka a ranar tashin kiyama, wato lauyan da zai yi maka tsaye gaba Allah shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ranar tashin kiyama Annabi zai zo gaban Allah ya roƙa. Allah ya ce faɗi abin da kake so, saltuɗa, me kake so faɗi a baka. Ya ce ya Allah, ina son al'ummar Najeriya musulmi gabaki ɗaya su yi maka laifuffuka, cikinsu akwai mashaya, akwai mazinata, akwai maƙaryata, akwai maha'inta, akwai masu neman mata, akwai matan aure masu neman wasu mazaje ko? Akwai mai ɓoye kuɗin cefane, ta raba biyu ta yi cefane da rabi. Akwai wadda ke hararan miji, da wadda ke faɗa mishi baƙan magana, da mai zage iyayen miji ko? Su ma maza akwai masu mugun hali, ya ci nama waje da ƙwai, ya dawo ya kawo mata dankali da ƙosan rogo da gari. Ga sunan dai kun san su. Wanda ya ɗinka ma wata super holland can waje, ya sai mata iPhone 16, amma mata ta cikin gida tana nan tana kokuwa da yadda za a promoting ɗinta daga garin samobita, ya zamanto ana ɗan surkawa da ƴar shinkafa da wake da ɗan wani abu ga abin nan. Ita wacce an riga an yi magana da mai kaji cewa kullum ta je ta karɓa, iyaka a tura mai Bill ya biya 100,000, 80,000 ga wata na kajin da ta ci an yi clearing. Sannan an yi magana da supermarket, an buɗe fayil da komi na cewa a bata abin da take so. Da ya ga message ya karanta, ai to wannan watan a supermarket kaza ta ci 4,600,000, sai ya ce a ba matsala, sai ya tura mata. Uwa tana can tana zazzaɓi, cizon sauro, tana hamma ga yunwa. Ka shiga ɗakin ta haka zunzumi sai ka gani ciki. Ya ɗauke wuta ta yi ta hita, ga ɗan neman zahi. Wajen ma ƙoƙarin hita ta mari tsoho ne ko? Tana ta wajen bugun sauro bata sani ba, ta buge ta mari tsoho ne bata sani ba. Ga su cikin ragga da komi ba ruwa ne. To balle a dawo kan mata ce, wanda duk da man shafi lafta ƙato ne take shafa. Abin wanka ma, sabulun wanka yanzu ma sun bar sayan sabulun, kawash ake sayowa. Kaga matar ta zama mota kenan. Sai a aji su yi ta wanka, jiki na ƙaiƙayi, ƙuraje na fita, amma na can waje na kashe ma wata miliyoyi. Ina fatar an fahimci wannan. Ga shi gida ne ana ta kuka, yara ga jariri ga ƙananan yara suna kuka, babu sauro ya hana su bacci. Waccan sai ta buga waya, hello honey, da Allah ni fa zafi ya min yawa yau, AC naki ya bar sanyi ne? A'a, solar da ka same ni gaskiya yanzu ta rage ɗaukar AC nan, kaga har ta ɗauke, to bari gobe da safe za a kawo miki sabuwa. Gobe sai a kawo irin baturukan na lithium ko na miliyan 2 da rabi rabi, a sa guda biyu, a ƙara panels guda 10, wuta ta daidaitu. Amma kuma uwa ce cikin zafi da sauro, mata ce da ƴaƴa ne cikin zafi da sauro. Kun ga babu adalci nan. Su ma irin waɗannan mazaizan akwai su ko? To sai dai ba kafirai ba ne. Duk wannan laifi ne, bai fitar da mutum daga musulunci ba ko? To saboda girman annabi da tausayi ne, yana iya game mu gabaki ɗaya gobe kiyama ya ce ya Allah, waɗannan duka na zama musu lauya, kuma ina neman musu rahamak, na san rahamaka ta kewaye komi. Don haka ya Allah, a kawar da kai ga laifuffukansu, sa su aljanna. Kuma sai Allah ya sa. To shine annabi ya ce da ka roƙan mai wannan wasila ɗin, to ceto, waton ceto ne gobe kiyama ya tabbata gare ka. To amma mutum nawa ne ya damu da ana kiran sallah? Yanzu da cewa aka yi duk wanda ya yi wannan addu'a, Allahumma rabba hadhihi da'awati tamma wa salatul qa'ima har zuwa ƙarshe, a ce wanda duk ya faɗi haka yana da naira miliyan 5. Akwai wanda ke bari kiran sallah ya wuce shi? Da wani tun ba a yi subahin ba yake ta diba agogo, wai har yanzu ba a yi kiran sallah ba. Amma da yanzu da yake aljanna ce, ai kaga ya miƙe kafa, amma kai mai magana ce wallahi bacci ya ɗauke ni. Inda ko kuɗi ne baccin bai ɗauke shi. An fahimci wannan? Haka ma in mace ce aka ce to duk wanda ta tsara haka sau 5 ga yini, da duk aka yi kiran asuba ta yi, azahar ta yi, la'asar, magariba, isha'i, to ba a yi mata kishiya har abada. To ga aljanna mutum na gani, saboda jahilci na ɗan adam. Mun ɗauki jin daɗin duniya ƙalilan, mun watsar da wannan. Su magabatanmu duk irin waɗannan abubuwan riƙawa suke yi. Nan na bawa zai kai wata daraja wadda duk abin da yake so ma ba wai sai ya roƙa ba, da ya ce Allah na rantse sai ka yi kaza, sai ka ga Allah ya aikata abin nan. Ya kai irin wannan darajar. To ire-iren waɗannan abubuwan da ba mu ɗauka bakin komai ba, Su ne waɗannan magabatanmu suka ɗauka wani abu kuma har suka kai su ga irin darajar da suke a kanta. Ina fata an fahimci wannan. Malam ci gaba da cewa haddasana Ibn Sarh wa Muhammad ibn Salama qala haddasana Ibn Wahab an Huyay an Abi Abdurrahman al-Hubali an Abdullah ibn Amr anna rajulan qala ya Rasulullahi innal mu'azzinina dai koko innal mu'azzinina. Kusan akwai haske sosai na reflection. Ya yake? Yabduluna. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qul kama yaquluna fa idan tahaita fasaltu. Mala ya ce haddasana Ibn Sarh, ya ce wani babban malami na da ake kira Ibn Sarh shine Ahmad ibn Amr bin Sarh, Ahmad bin Amr ibn Sarh. An gane? Yace ya bani hadisi, ya ce kuma hadisi a makaranta biyu na karanto shi. Bayan na duka gurin shi na karɓi hadisin, sai na koma makaranta ta biyu ta Malam Muhammadu ibn Salama, shi ma ya karantar da ni wannan. Shi na ce wa Muhammadu ibn Salama. An gane wannan? Ƙala ya ce su biyu ɗin nan kowannensu ya ce haddasa ibn Wahab, Abdullahi bin Wahab ya ba mu hadisi. An Huyayyin, shi kuma ya karɓo wannan hadisin daga Huyay bin Abdullahi al-Ma'afari. Huyay bin Abdullahi al-Ma'afari. Wannan Huyay babu shakka da'ifi ne, malamai sun ainihin raunanar da shi. Ina fata an fahimta. Akwai taron malamai waɗanda suka nuna rauni shi, babu lokaci balle mu tsawaita mu faɗe su kuma da dalilan da yasa aka raunanar da shi. An Abi Abdurrahman ya'ani al-Hubuli, daga wani tabi'i wanda ake kira Abu Abdurrahman al-Hubuli, shi kuma an Abdullahi ibn Amr, daga Abdullahi da Amr. Wannan ni muka ce sunan shi Abu Abdurrahman ko? Shine an Abi Abdurrahman al-Hubuli. Ya sunan shi? Tunda Abu Abdurrahman ai alkunya ce, an gane? Sannan al-Hubuli ai nasaba ce, an nasabta shi ne. To sunan shi Abdullahi bin Yazid, shi ma al-Ma'afiri. Abdullahi bin Yazid al-Ma'afiri. An Abdullahi ibn Amr, daga Abdullahi ɗan Amr ɗan As, sahabin da ya rawaito wancan kenan. Duka dai kusan isnadi ɗaya ne. Anna rajulan qal, wani mutum ya ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, innal mu'azzinina yabdulunana. Yace ai su masu kiran sallah ya Rasulullahi suna ƙwaruwan mu, suna fin mu a wajen falala. In sun yi kiran sallah za su samu ladar wannan kiran sallah. Gashi kiran sallah yana da lada mai ɗimbin yawa. Waɗanda Allah zai fara gwada ma aljanna gobe kiyama su ne almu'azzinun. Ana cikin tashin hankali kiyama, zukata na bubbugawa, kana ganin kamar zuciyar ɗan adam za ta buge ƙirji ne ta fito. Su sai a yado musu aljanna, hankalinsu ya ɗauki. Sai a shekarar 1000 tsaye suna can suna kallon aljanna, sun mamanta da inda ake. Alhalin sauran jama'a suna nan suna kuka, sun aza hannu bisa kai suna wailun, amma su ba su kusan ana cikin wata azaba ba, saboda abin da Allah ke gwada musu. Sun fi kowa tsawon wuya a gobe kiyama, bi ma'ana sun fi kowa saurin ganin aljannan. Za a gwada musu ita gabanin kowa ya ga abin da ke ciki. A gwada musu mata aljanna su ne musu rawa, su ne musu waƙa, suna kiransu, ya kai mijina, yi maza maza ka shigo ko? Kamar yadda mumini na kirki yake, yana nan duniya mata aljanna na can na waƙa suna faɗin yi maza maza ka shigo. Ina fata an fahimci wannan. Mata ce ta duniya tana nan tana mai bakan magana ko? Suna nan suna mai san mata raddi. Mun yi karatu ka wannan hadisin wani lokaci. To masu kiran sallah sun ƙware mu ya Rasulullah, yabduluna. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in kuna so ku cin musu, kai mai tambaya, kul kama yaquluna, ka faɗi kamar yadda suke faɗi. In sun ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar. In sun ce ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka faɗi haka. Ku je har ku gama kiran sallan. To idan kuka yi haka, tabbas ne za ku samu lada daidai da su. Kun ga babu ƙwaruwa kenan ko? Fa idan ta haita, kuma idan ka kai ƙarshe ka ƙare, suka ce la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, kai salati ga annabi, ka roƙan mu annabi wasila, to fasal, ka roƙi Allah wannan lokacin, tu'ta, za a basuwa, za a baka. Fasal tu'ta, ka roƙa za a baka abin nan da ka roƙa. Kaga bayan kiran sallah ashe ba ƙaramin lokaci ba ne, lokaci ne da ake yawan karɓar addu'a. To shi kuma lokacin shaiɗan ya fi komi buga gwarji. Ana kiran sallah ma an ce Allah ku ɗan saurara ana kiran sallah, sai wani ya je gajiya matsu a gama kiran sallah ma shi ya je ya ci gaba da. An fahimci wannan? To a kiyaye wannan lokaci, lokaci ne wanda yake mai matuƙar daraja. Ina fatar an fahimci wannan. Na ganin ƙila yau saboda tafiyar lokaci a nan za mu kwana, sai zuwa wani sati insha Allahu ta'ala za mu ɗora karatunmu daga nan har zuwa inda Allah ya nufa. Mun tashi ne daga kan hadisi na 521 a tawa nuskar. Muka ƙare hadisi na 524. Mun fara ne a babi na 35, sannan mun tuƙe ne a babi na 36 ko? Wanda insha Allahu ta'ala wani sati idan muka dawo za mu ɗaura daga hadisi na 525 a cikin wannan babin dai na 36 wanda muke yi. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kuma insha Allahu ta'ala za mu yi ƙoƙari mu sa karatun Bulugul Maram, amma ba lokaci gare shi ba. Amma dai ɗauka mu yi Bulugul Maram cikin kaset insha Allahu ta'ala. Duk lokacin da nake da faraga zan zauna a yi wannan karatun, a riƙa yayyankawa ana sawa domin amfanin al'umma. Insha Allahu karatu ne mai fa'ida ƙwarai da gaske, mai muhimmanci. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Matsalolin da muke fama da su cikin ƙasar nan, Allah ka san su, Allah kai muna magani, Allah kai muna magani, Allah kai muna magani, Allah kai muna magani. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Mara lafiyar mu kuma Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da ake karatu yau lafiya gobe ciwo kuma Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu lafiya. Masu lafiya daga cikinmu kuma Allah ka ƙara musu lafiya. Gabaki ɗaya ka ba mu ikon amfani da lafiyar wajen bauta maka. Allah ka tsare mu. Bala'o'an da muke gani cikin ƙasar nan, musamman nan yankin arewa inda musulmi suka fi yawa, ya Allah kai muna kariya. Musamman matsalolin Boko Haram a gabascin Arewacin Najeriya da matsalar waɗannan bandit a nan yammaci da ma tsakiyar Najeriya, tsakiyar abin nan arewacin Najeriya. Muna roƙon Allah ya muna magani. Muna roƙon Allah ya muna magani. Ya Allah, ka tsare mu. Nan ga matsaloli nan na policies da ake zuwa da su waɗanda za su cuta muna, su cuta mu addininmu. Ya Allah, ka san su. Ya Allah, ka tsare mu daga gare su. Ya Allah, ka nisantar da waɗannan policies. Duk abin da zai zama dalilin talaka ya kwanda yunwa ko ya ƙara shiga cikin talauci, ko al'ummar musulmi su kwan cikin tashin hankali, ko su kwan ba a gidajensu ba. Ya Allah, duk abin da zai zama dalilin jinnanmu a riƙa zubar da su, ko a riƙa cin mutuncinmu, ko a tozarta mu, ko a hana muna sana'o'inmu, ko a hana muna walwala a cikin garuruwanmu, ko a hana muna karantar da addininmu birni da ƙauye. Ya Allah, ka tunkuɗe wannan abin daga gare mu. Ya Allah, ka zuba shi fi biladil kuffari. Ya Allah, ka zuba shi a fi biladil kuffar. Duk abin da yake da amfani duniya da lahira, ya Allah, ka san shi, Allah ka kawo mana shi. Ya Allah, ka san shi, Allah ka kawo mana shi. Allah ka ba mu shugabanni na gari, masu tsoronka, masu son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama so na gaskiya, masu tausayinmu, masu jinƙayi gare mu, waɗanda za su shugabanci al'amuranmu zuwa ga tsira nan duniya da kuma gobe ƙiyama. Ya Allah, marigayenmu tun daga kakanninmu, iyayenmu, ‘ya'yanmu, ‘yan uwanmu, ya Allah, ka san su, ka san yanayin da suke ciki a rayuwa ta barzakhiyya. Ya Allah, na roƙe ka, duk laifin da suka yi maka, Allah ka yafe musu. Ya Allah, ka sanya kaburburansu su kasance lambu daga cikin lambuna aljanna. Ya Allah, ka haskaka musu kaburburansu. Ya Allah, ka haskaka musu kaburburansu. Ya Allah, ka kai gaisuwanmu da addu'armu zuwa gare su duk inda suke a cikin kaburburansu. Mu kuma da muke raye, in mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Ka tayar da mu da mu da iyayen namu da kakanninmu da ƴan uwanmu ƙarƙashin inuwar al'arshinka, ranar da babu inuwa face inuwar al'arshinka. Sannan idan an kammala hisabi, ya Allah, ka sa mu cikin waɗanda za su shiga aljanna babu hisabi, babu tashin hankali, babu tsoro a gobe kiyama. In mun samu aljanna ko mu samu maƙwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.